Hausa Bakwai ke muku barka da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kuskuren baya kashi na 89. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a inda Jago ya ba su umarnin su je su kulle windoji. Ba su tsaya jin dalilinsa ba, gaba ɗaya suka watse cikin tsananin tashin hankali zuwa kulle ƙofofi da windows kamar yadda ya ba su umarni. Cike da ƙwarewa da aikinsu suke aiwatar da abin da mai gidansu ya saka su. Yayin da shi kuwa yake faman kai kawo a falon yana neman mafita. Sosai ƙwaƙwalwarsa ta shiga cajin nemo hanyar kuɓuta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi suka gama. Lokacin da polisawa, sojoji har ma da DSS sun firfito a cikin motocinsu, duk sun kewaye gaban gidan da bayan gidan. A taƙaice dai sun yi wa gidan zobe riƙe da bindigu. Cike da tsinkewar zuciya Anas ya ƙaraso ya jingina bayansa da bango tare da tokar ƙafarsa ɗaya da bangon falon, ya runguma hannunsa duka a ƙirjinsa, idanunsa na kallon sama. Gaba ɗayansu sun shiga tsananin tunani da firgici, domin kuwa sun fahimci wannan ranar ita ce ranar tonon asiri a gare su. Da wahala wani ya tsira a cikinsu. Ɓangaren Anas shi ma abin da yake tunani kenan. Rayuwarsa ta zo ƙarshe. Ya rungume komai da zai faru da shi, amma Halimarsa da ɗan cikinta su ne damuwarsa. Ko ya za ta ji idan ta wayi gari ta samu saƙon mutuwarsu, ko kuma aka haska fuskokinsu a gidajen TV, shi da ɗan uwanta a matsayin riƙaƙƙun 'yan fashi? Nan take zufa ya shiga tsatsafo masa a ilahirin jikinsa. A hankali ya dinga motsa bakinsa yana furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan kalmar kawai yake furtawa yana maimaitawa a cikin zuciyarsa a zahiri da zahiri. Jago ya tsaya cak ya sauke idanunsa akan Anas da ke tsaye cikin tsananin damuwa. Ko da bai yi magana ba ya fahimci halin da yake ciki. Jikinsa tattare yake da jin tsoro da faɗuwar gaba, ganin bayansu da ake sanyi shi da tawagarsu. Cike da sanyin jiki ya ɗauke idanunsa a kan shi ya soma tafiya cikin sassarfa sakamakon fahimtar da ya yi an shigo gidansa. Bai tsaya a ko'ina ba sai a jikin windo da ke haɗe da corridor ɗinsa. Ya ɗan buɗe kaɗan, babu wanda ya gani, yana magana da ɗaya daga cikin polisawa sai Ya'u mai gadinsa. Wani irin mugun bugu gabansa ya da ƙarfi, ƙirjinsa ya shiga dukan tara-tara. A ɗan rikice sannan cike da tashin hankali ya dawo inda Anas yake tsaye cikin zulumi, ya riƙo hannunsa cikin nashi ya soma tafiya da shi ya dawo bakin windon. A lokacin mai gadi ke ƙoƙarin cire gemun ƙaryar da yake amfani da shi. Ya miƙe sosai bisa ƙafafunsa daga rusunawar da ya yi. Ya tsaya cak bisa ƙafafunsa, babu wata alamar tsufa a jikinsa. Ashe yaro ne matashi kamar su? Ka duba ka gani Anas, ya yi maganar a tsawace cikin tsananin fushi. Ashe wannan ne ɗan leƙen asirin da aka turo? Dama an kira ni shekaran jiya daga headquarters cewa ina tare da mai ɗaukar rahoton. Ni kaina na ji hakan a jikina, Baba Ya'u ba tsoho ba ne. Basaja yake domin ya san sirrinmu. Zan ɗauki mataki a wancan ranar ka ƙi yarda, yau ga irin ta nan. Shi ma Anas zuciyarsa ce ta shiga bugawa fiye da ƙa'ida. Nan take ya shiga kokawa da numfashinsa da ke barazanar ɗaukewa saboda tsananin mamakin Baba Ya'u. A hankali Anas ya shiga girgiza wa Jaguwa kai. Yanzu dai ka yarda ko babu sauran abin da za ka ce. Idanun Anas ya ja ya kasa sarrafa harshensa. Lallai mutanen duniya abin tsoro ne. Mutum ba abin yarda ba ne. Wanda zuciyarsa ta zarga daban, wanda ya zamo maci amanarsu daban. Wata irin tsanar baba mai gadi ne ya caki zuciyarsa. Wani wawan tsaki Jaguwa ya ja yana shafa goshinsa yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Yayin da Anas ya shiga wuwwurga idanu domin neman yadda za su yi. A yanzu yana ganin gara wasu su rayu ko don abin da Baba Ya'u ya yi musu. Ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani gurin mafaka a inda suke. Ringin wayar Jaguwa ta soma yi, ya dawo inda sauran abokan aikinsu suke tsaye jungun-jugum, ya jingina hannunsa riƙe da ƙugunsa ya soma receiving call. Ya aka yi, fatan ba wata matsala ba ce? Shi ne abin da Baba ya tambaye sa, idanunsa da ke a lumshe ya sake lumshewa sosai.
Ƙatuwar matsala ce babba, ya furta yana katse wayar, don ya fuskanci idan ya tsaya ɓata lokaci komai zai kwaɓe masa. Ya fuskanci yaransa yana duban su ɗaya bayan ɗaya. Gaba ɗaya yanayinsu ya sauya a yadda yake kallon su, kawai suka fashe masa da kuka. Sky kuka, Iko kuka, Scorpion kuka, hatta su Kamil da Jubi da Jabir idanunsu ya yi jawur don ba su shirya mutuwa yanzu ba. Shi kuwa Jaguwa ya ci gaba da tsayuwa a dakensa, amma duk da haka kana kallonsa za ka fahimci yana cikin ruɗani. Muryarsa can ƙasan maƙoshi ya soma magana. Da faru kowannenku ya saka wayarsa a silent. Jikinsu na rawa duk suka ciro wayoyinsu suka saka a silent, suka zuba masa ido suna jiran umarni na gaba. Wannan dakiyar tashi ya ba wa Anas ƙwarin gwiwar soma yin magana. Abin da nake so da kowannenmu, idan mun shiga hannu, duk azabar da za a gana wa ɗaya daga cikinmu, kar mu kuskura mu ce wani abu. Kamar yadda kowannenmu ya sani, akwai ƙa'ida a aikinmu. Abu na gaba, mu fita kawai a yi ba ta kashi a tsakaninmu da jami'an tsaro. Na san wasu za su mutu, wasu kuma za su tsira. Waɗanda suka tsira a cikinmu su yi ƙoƙari su daina wannan sana'ar. Don haka mu je mu ɗauki bindigu mu fara far musu kafin su zo gare mu. Ya ƙarasa gaban Jago ya kamo hannunsa cikin nashi. Idan na mutu, amanar Halima da abin da za ta haifa suna hannunka. Domin jikina yana bani kai za ka tsira a cikinmu. Ya ƙarasa maganar yana jin saukar hawaye a cikin ƙwayar idanun shi. Ka riƙe min amanarsu, na san za ka yi fiye da haka. Ina matuƙar ƙaunarta da ƙaunar abin da za ta haifa min. Dukkaninsu kallon Anas suke yadda yake maganar siyar da rai, jikinsa na rawa yadda ka san an jona masa shokin ne, da kuma yadda yake miƙa amanar matarsa da cikin jikinta, wanda sosai a lokacin suka san da wani ciki, sannan suka juya suka kalli Jaguwa, wanda idanunsa ya wani irin canzawa kamar zai yi kuka, kuma sun san na tausayin Anas ne. Kana hauka ne Anas da zaka ce mu yi gaba da gaba da jami'an tsaro? Ai gara mu ci gaba da tsayuwa, na san duk rintsi ba za su kashe mu ba muddin muka miƙa wuya, in ji cewar Jubi. Ina zuwa, Jago ya faɗa tare da juyawa da sauri. Haka ne ya katsa maganar Jubi, ya bi bayansa da kallo yana huce. Bedroom ɗinsa ya nufa, nan ya shiga tattara abubuwansa masu mahimmanci. Ya fito da sauri ya dawo inda suke tsaye suna kallon kallo a tsakaninsu. Ya tura Malam Mudi saƙo, sannan ya tura wayarsa a cikin aljihunsa, ya nufi wani ɗaki da suke ajiye abubuwansu masu mahimmanci. A nutse ASP Kacalla ke takowa, mai gadi da 'yan jaridu na biye da shi a baya, yana zayyane masa abubuwan da ke cikin gidan. Shi fa kama wannan mutumin daidai yake da tonuwar asirin wasu daga cikin manyan ƙasar nan. Yanzu haka na san sun fahimci zuwanku. Kama shi shine hujjar da zai ba ma hukuma damar kama masu mara musu baya. Amma fa inda satarsa za ta burge ka, yana taimakawa talakawa da marasa galihu da marayu. Kullum safiya ƙofar gidan nan cike yake da jama'a masu zuwa karɓan taimako. Wallahi ko ni yana burge ni, domin zamana da su ba su mun wani abu na ɓatanci ba, girmamawa ne a tsakanina da su. Baccin aikinmu bisa ƙa'ida da amana ne, wallahi da babu abin da zai sa ne sanadin da zai shiga hannun hukuma. Suna tafiya yana ci gaba da bashi bayanai. Kai tsaye BK suka nufa, inda ɗakunan da su Zara suke ciki. Ɗakin farko da aka buɗe da alƙali idanunsa ya tozali. Nan 'yan jarida suka fara aikinsu ta hanyar ɗaukarsa bidiyo. Ya rame sosai, ƙasumba ta cika fuskar shi. Idan ba ƙwararren sani kai masa ba, ba za ka gane sa ba. Aka fito da shi da taimakon wasu daga cikin ma'aikatan tsaro. Ɗaya bayan ɗaya mai gadi yake nuna musu ɗakunan da mutane suke ciki ana fito da su. Suna tsaye Jago ya dawo hannunsa riƙe da akwatin ƙarfe. Iko da Sky suka soma ƙoƙarin karɓa a hannunsa. Ya sakar musu sannan ya ce, maza ku buɗe. Cikin sauri suka soma buɗewa, mamaki ya mamaye su ganin wasu manyan filiti irin na masu gadi da jami'an tsaro suke amfani da shi a gabansu. Kala biyu ne a ciki, na hannu da wanda ake ɗaurawa a goshi. Ya kai hannu ya ɗauki guda biyu, na hannu da na goshi, ya miƙa Anas. Ya karɓa ya riƙe yana dubansa, sai dai hankalinsa ba a kwance yake ba. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki, amma Haka dai ya daure ya ci gaba da kallonsa, yana ci gaba da miƙa kowa, yana ba su umarni su ɗaura a goshi sannan su riƙe da hannu. Bayan ya miƙa wa kowa, ya dubi Anas da bai ɗaura nashi a goshi ba. "Ka ɗaura mana." Bai ce masa komai ba, ya ci gaba da kallonsa yana ƙoƙarin ɗaurawa. Ƙirjinsa na ci gaba da bugawa. Jaguwa ya shiga gaba yana cewa, "Ku biyo ni mu je." Nan take suka biyo sa har suka isa falon baya, wanda kusan girmansa ɗaya ne da na gaba. "Ku tsaya a nan." Suka koma inda ya nuna musu suka tsaya suna jiran su ga wani irin taimako zai yi musu. Za su ɓace ne kamar na wancan rana, ko kuwa wani abu daban zai musu domin su tsira? Makeken tebur ɗin da ke tsakiyar falon ya fara ja. A daidai wannan lokacin kira ya shigo wayar Aibi da ke zaune kusa da Tanwir. Yana fama da ita ta ci abinci, a samu ta sha magani don jikinta ya ɗauki zafi sosai. Numfashi ma da ƙyar take fitarwa. Ba komai ke damunta ba illa soyayyar Adnan da ke kurkusanta. Ita kaɗai ta san yadda take ji a duk sanda ta ga ɓacin ransa. Fushinsa na ɗaga mata hankali. Aibi ya ɗauki wayar yana duba screen ɗin wayar, sunan AA Shalim ya gani. Yana yawo a screen ɗin wayar. Gidansa ne a hukumar DSS. Dan sauri ya miƙe ya fita daga falon ya ɗauki wayar. "Hello sir." Daga can ɓangaren aka ce, "Kana ina ne?" "Na ɗan fita ne sir, ka yi haƙuri sir, ga ni nan zuwa yanzu yanzu. Zan same su a can." Ya katse kiran tare da dawowa inda ya bar Tanwir ke kwance akan doguwar kujera mai zaman mutum uku. "Baby, zan je wani guri mai mahimmanci. Zan ɗauki lokaci, ban dawo da wuri ba. Kai, ina ganin ma dai sai yadda ta yiwu dawowa ta a yau." Lumshe masa idanunta ta yi tana jin wata irin mummunar faɗuwar gaba, duk ta matsu. Ya tashi ya kama gabansa, amma sai ta ji wani iri a jikinta, gaba ɗaya tsikar jikinta suka miƙe. Ganin yadda ta yi ya ƙaraso gabanta yana ƙoƙarin shafa fuskarta ta goce. Ta miƙe zaune. Haka nan zuciyarta ta bata ƙwarin gwiwar tambayarsa inda za shi. "Ina za ka?" Ya shiru. Bai so ta yi masa wannan tambayar ba, don a aikinsu ba su yarda su faɗa wa kowane mahaluki inda za su, ko da kuwa iyayensu. Sai dai su ce suna da aiki, a taya su da addu'an samun nasara. Ta tsura masa ido tana son ta ji amsar da zai bata. Yadda ta sanya ƙwayar idanunta a cikin nashi, ba zai iya ƙin faɗa mata ba, don ji yake kamar tana fisgarsa zuwa gare ta. Ai kuwa ƙwayar idanunta sun yi tasiri sosai a jikinsa. A hankali muryarsa can ƙasan maƙoshi ya fara magana ta yadda babu mai jin su sai ita kaɗai. "Tantirin ɗan fashi da makamin da ƙasa ta daɗe tana nema ne yau aka samu nasarar shiga gidansa bayan tsawon lokaci da aka yi ana bibiyarsa. Yanzu haka ma jami'an tsaro suna gidansa. An yi ta kirana a waya ba a same ni ba sai yanzu. Me sunansa?" Ta tambaye sa, ƙirjinta na ci gaba da dokawar da yake. "Jaguwa," ya ba ta amsa a taƙaice yana ƙoƙarin juyawa. Wani irin bugu gaban Tanwir ya yi da ƙarfi. Daga bisani ƙirjinta ya shiga dokawa da sauri-sauri, bata san sanda ta yunƙura ta miƙe zaune ba. Jikinta na ɗaukar rawa. "Wayyo Allah Adnan ɗina," ta furta a cikin zuciyarta tana dafa ƙirjinta daidai inda ya fi bugawa. Har ya kai bakin ƙofa ta kira sunansa, jikinta na ɗan kyarma. "Aibi!" Ya tsaya cak tare da juyowa ya fuskance ta. Dan ma ita ce ya sa ya tsaya a yadda ya samu kiran gaggawan nan, da wani ne ba zai tsaya ba. Ganin ta yi shiru tana dubansa kamar ranar ta soma ganinsa, ya sa shi motsa lips ɗinsa. "Ya aka yi, Tanwir?" Zura masa ido ta yi kawai ba amsa. "Za ki magana ba bayan kin san sauri nake?" Ta kalle sa da runannun idanunta da suka canza, tana son ɗauke masa hankali da su. Ta san shi sani na ainihi, baya wasa da aikinsa, da wahala ya shiga cikin aiki bai yi nasara ba, ko kuwa ya kasa shi, ko kowa ya kasa shi zai iya, saboda ƙwarewarsa da sanin kan aikinsa. Da wahala idan ya tafi Jaguwa bai shigo hannunsa ba. "Ke nake jira, idan akwai abin da zaki faɗa min ko kike buƙata. Bana son komai kuma bana buƙatar komai. Kawai bana son ka je wannan aikin ne saboda bana son na rasa ka a halin yanzu." Ta yi maganar kamar gaske ba ta son ta rasa shi. Wani murmushin jin daɗi ne ya bayyana akan fuskarsa. "Ba zai yiwu ba Tanwir, zuwa na ya zama dole domin wannan aikin alƙawari ne a kaina. A kowane hali kake, muddin ƙafafunka suna tsaye a ƙasa, dole ne ka gabatar da shi.
Sannan ko da baka da cika alƙawari, idan za ka shiga wannan aikin ya zama dole ka koyi yadda ake cika alƙawari. Wannan aikin alƙawari ne. Kar ki damu, zan je lafiya na dawo lafiya. Fata na ki min addu'ar samun nasara. Ya zamo ni da na yi fita na ƙarshe ni zan samu nasarar kama shi. Kin ga ƙarin girma daga dawowa ta zai samu. Ta kaɗa masa kai kawai kamar za ta yi kuka a ranta ta ce da izinin Allah ba za ka taɓa samun nasarar kama shi ba. Bare ka samu wani ƙarin girma na banza da wofi. Ya fahimci yanayinta ya sauya, sai ma ya iya cewa yanayin da ya gani tattare da ita bai taɓa gani ba, amma sai ya yi tunanin ko saboda ba ta son ya fita ne ya sa yanayinta ya sauya. Ya ɗaga mata hannu kawai ya juya ya fita da sauri. Ta runtse ido tana jin wani irin ciwo a jikinta. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ka tsare min Adnan, ka kawo masa ƙarshen wannan masifa da ke yawo a cikin rayuwarsa. Ka yaye masa, ba na son ya mutu cikin wannan masifa. Shi yasa na yi ta ƙoƙarin ya bar sana'ar saboda gujewa wannan ranar. Ya Allah, ga bawanka Adnan, ka tsare min shi. Idan kama shi shine silan shiryarsa, ka sa ya shiga hannu a yanke masa hukunci. Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye masu zafi. Kwanciyar da ta kasa komawa kenan ta ɗauki wayarta za ta kira sa ta ji halin da yake ciki. Tunani ta yi ko ta kira sa da layinta ba lallai ya ɗauka ba saboda yanayin da suka rabu da shi. Ta yi sauri ta shiga ɗakin Momi. Babu ko sallama, Allah ya sa ba ta ciki, tana bathroom. Ta ɗauki ƙaramar ta soma kiran layinsa. Kira na shiga amma ba a ɗauka. Don haka ta dawo falo, sai dai ta kasa tsaye, ta kasa zaune. Gama jan tebul ɗin ke da wuya, Anas, Kamil, Jubi, Jabir da suke tsaye cikin ruɗani suka zuba ma Jaguwa ido suna masa kallon mamaki. Sanadiyyar ganin wani murfin ƙarfe da ya bayyana mai kama da abun masu burbuɗan sanyi. Ya sa yaransa suka buɗe. Bayan sun gama buɗe murfin suka yi tsaye suna kallon ƙofar sirri ko hanyar sirri za su ce, wanda ke ɗauke da matakala bayyana a gabansu. Wannan shine karo na biyu da ya nuna musu abin mamaki. Haka aka so kama su a Abuja. Ya ce su dafa shi, suna yi sai ga su sun ɓaci ɓat. Yau ma gashi suna cikin ruɗani da tashin hankali. Ya sake zuwa musu da wani fikira nashi. To ma yaushe aka yi wannan wurin wanda su suna gidan tsawon shekaru ba su sani ba? Take Jaguwa ya ba su umarnin kowannensu ya je store ya ɗauki katon na ruwa Nestle ya shiga da shi. Hakan kuwa suka yi, ɗaya bayan ɗaya suka dinga takawa. Suna gama shiga wani mamakin ne suka sake gani. Wani haɗaɗɗen gida suka gani wanda babu abin da babu a cikinsa, har ma ya fi wanda suke ciki tsaruwa. Ɗakuna ne masu yawa, ga falo ya sha kayan more rayuwa. Komai akwai shi a wurin. Su kam sun gama sarewa da Jaguwa, shi ɗin na daban ne. Jaguwa na ganin su Anas sun gama shigewa, ya lalubo wayarsa ya tura ma Tamir saƙo kamar haka: Burinki ya cika, yau gani na shiga hannun hukuma. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha Tamir, hankalinki ya kwanta. Ki sa a ranki na rabu da ke rabuwa ta har abada. Domin kuwa mutuwa ce gabana. Kin ga idan na mutu ba za ki sake ganina ba. Yana gama tura mata ya shiga ya yi step biyu sannan ya janyo ƙofar, bai kai ga rufewa ba ya janyo tebul ɗin kusa, yana sakin ƙofar tebul ɗin na sauka akan ƙofar. A daidai lokacin sifikar jami'an tsaro ya karaɗe gidan. Ku fito ku miƙo kanku cikin sauƙi kafin mu shiga mu sakar muku wuta. Duk da sun samu mafaka amma hankalinsu baya jikinsu, yadda suke bin ko'ina da kallo haka shi ma yake bin su da kallo. Bayan kamar mintuna 15 suka mai da hankalinsu gare sa suna dubansa, sai kuma ya ga gaba ɗaya sun kwashe da dariya banda Anas. Dan shi har lokacin zuciyarsa bata samu nutsuwa ba. Ya gansa a wajen gidan kawai ya fi buƙata ba a ƙasan gidan ba, don komai zai iya faruwa. Yaransa suka shiga ɗaga masa hannu suna sara masa. Lallai gaba da gabanta, gaskiya da gaske kai kaɗai ne faɗare a kaf ƙasar nan. Ƙwarewarka ta matuƙar burge mu. Daman idan da kai ai babu wani fargaba ko tashin hankali. Kai ne ƙwarin gwiwarmu. Haka ma sauran abokansa uku sun jinjina masa. Daman kuma ya daɗe yana ba su abin mamaki, amma na yau daban ne. Kenan ya shirya wa zuwan wannan ranar?
Abin da suka bar wa ransu, muddin yana raye za su yi safe. Babu wani abu da zai same su. Jaguwa ya gyara tsayuwarsa sosai yana fuskantar su. Sai da ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ba tare da ya ce uffan ba. Su dai har lokacin kallonsa suke yi cike da matsananciyar farin ciki, baiwar da Allah ya masa. Magana suke ƙasa-ƙasa, kowannensu na faɗar yanayin da ya shiga. Ya gyara muryarsa da ya yi ne ya katse su, ya sake gyara tsayuwarsa yana tura hannuwansa duka a cikin aljihun wandonsa. Muryarsa a sanyaye ya fara magana. Ku daina murna, domin har yanzu da sauran aiki a gabanmu. Domin kuwa ba mu tsira ba. Anas ya sauke numfashi da ajiyar zuciya, zuciyarsa na rawa. Ya juya ya kalli Anas. Kullum maganar mu ajiye, kullum maganar ka mu ajiye wannan aikin. Mu ajiye aikin nan bayan ka san komai ajiye wannan aikin ba zai ajiyu ba kamar yadda kake faɗa. Ajiye wannan aikin lalle yana buƙatar nazari kamar yadda muka tsara komai kafin mu fara, shi ma haka za mu tsara komai kafin mu bar sa. Don idan ba mu kawo sauye-sauye ba ko mun bar sa, dole za mu samu matsalar da ake wa gudu faruwanta. Yanzu ka ga aiki da ƙwaƙwalwa ko? A cikinku babu wanda ya tunanin wannan gidan. Ba aiki kawai za mu dinga yi ba, kawo tsare-tsare a cikin aikin wanda idan matsala ta so aukuwa akwai mafaka. Yanzu me abin yi?
Tana tsaye tana ci gaba da kai kawo, ta ga alamun shigowar saƙo a layinta. Da wani irin sauri ta ƙarasa inda wayar take, jikinta a kasalance ta ɗauki wayar. Daga sama ta ga sunan Jaguwa, jikinta na rawa ta soma karantawa. Ji ta yi jikinta da ƙafafunta sun ɗauki rawa, suna barazanar kasa ɗaukar ta. Lokaci ɗaya zuciyarta ta nemi ta tarwatse. Ta dinga bin saƙon tana sake karantawa. Cikin tsananin kaɗuwa da tashin hankali, ba ta son ta rasa shi, wata irin ƙara ta saki wanda gaba ɗaya gidan ya ɗauka. Ta ɗaura hannuwanta duka bisa kanta tana kiran wayyo Allah na shiga uku. Shikenan Adnan ya sadaukar da rayuwarsa a banza, amma ba kansa ya cuta ba, ni ya cuta. Momi da ke ɗaki tana amsa waya ta fito da sauri tana dafa ta. Tanwir, Tanwir, lafiya? Kike kiran sunan Adnan haka? Cikin tashin hankali, what's wrong with him? Momi, Adnan zai mutu, ta faɗa cikin mawuyacin hali. Jikinta na sake ɗaukar zafi. Ta ya aka yi kika san haka? Bata yi magana ba sai hawaye masu zafi da ke tsiyaya a kan kuncinta. Ta miƙa wa Momi wayarta don ba za ta iya karanta mata saƙonsa ba. Shikenan ya cuci zuciyata Momi. Me yasa ka yi min haka? Me yasa ka cuci zuciyata Adnan? Momi ta zauna ta kamo ta ta rungume tsam a jikinta. Wacce gaba ɗaya ta ruɗe ta fita hayyacinta. Momi ta shiga shafa bayanta, idanunta na kawo ruwa. Wata irin murya mai haɗe da tashin hankali suka jiyo ana cewa well done. Abin da ya kamata kenan. Ya shiga hannun hukuma, wannan shine burina, shine addu'ar da na daɗe ina yi. A matuƙar gigice Tanwir ta ɗago daga jikin Momi tana duban Dadi da ke tsaye a bakin ƙofar shigowa. Zuciyarta na kaɗawa kamar ana kaɗa ƙararrawa. Lokaci guda Dadi ya ci gaba da maganarsa hankalinsa kwance. Abin da na faɗa haka ne, na ji daɗi ƙwarai da gaske da zai shiga hannun hukuma. Ashe daman yaudarar Ibrahim kike yi? Kika wani sake da shi? Ashe har yanzu zuciyarki na ga wannan tantirin? Allah ya sa a harbe sa kowa ya huta. Wata irin zabura ce tana girgiza wa Dadi kai tamkar ƙadangariya, tana ci gaba da dubansa a matuƙar firgice. Dadi, kana kuwa ƙaunata? Ta yi maganar hawaye na turereniyar zubowa daga idanunta. Don girman Allah ka ce wa hukuma su haɗa da ni Dadi, don zan gwammaci mutuwata da wannan rayuwa. Don Allah Momi ki ce ma Dadi ya faɗa ma hukuma su haɗa da ni na mutu na huta. Yadda take maganar zaka fahimci tana cikin tashin hankali da firgici. Suna cikin wannan halin Dadi ya ɗauki remote ya kunna TV ya kai tashar labarai. Nan take kuwa gidan Jaguwa ya bayyana domin ɗaukar kai tsaye ne ake yi. Tana kallo polisawa na ba su umarnin su miƙo kansu. Amma shiru, babu wanda ya fito a cikinsu. Ai kuwa IB da shugaban tawagar polisawa da ta sojoji suka ba da umarnin harbi. Nan take sauran jami'an tsaron da ke tsaye jiran umarni daga sama suka soma buɗe wa gidan wuta. Wata razananniyar ƙara Tanwir ta saki.
Tare da zubewa ƙasa sumammiya. To a nan zan dakata, a madadin Aisha A. Bagudu tare da ni Zainab Ibrahim nake cewa sai mun haɗu a shiri na gaba.